الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci mai tarin albarka, yammaci na ranar Talata, 27 ga watan 11, shekara ta 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya daidai da 4 ga watan 6, shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yake haɗa mu a wannan lokaci, wannan yammaci, a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Alhaji Ibrahim Kanana. Allah ta'ala muke roƙo jikansa da gafara. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagoranci wurin fassara ma'anonin ayoyin Alƙur'ani daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa mai albarka. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wannan al'amura da suka taso, muna tawassuli da sunayensa mafiya kyawu, muna tawassuli da kyawawan ayyukanmu. Wannan al'amura da suka danno a cikin wannan ƙasa, Allah subhanahu wa ta'ala ya taƙaita mana su. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala duk wato kuɗinsa, in dai ba a ba ma'aikata kuɗi, to kuɗi, asalin kuɗi suna fitowa daga hannun ma'aikata. Da haka, dan dama ni na sha faɗa, nake cewa ita gwamnati yare ɗaya kaɗai ta sani, yare ɗaya gwamnati take fahimta, shine yajin aiki. Amma wata zanga-zanga ta da tarzoma, a ƙona kayan gwamnati, a yi wa gwamnati ɓarna, duka wannan ba gwamnati kuka wa, kanku kuka wa ɓarna. Amma ma'aikatan gwamnati su ne za su yi yajin aiki, sai gwamnati ta ji a jikinta. Domin idan gaba ɗaya aka yi yajin aiki, masu tafiye-tafiye ƙasashen waje ba su samu dama ba. Na ji labarin wasu ambassadors guda biyu sun je za su hau jirgi, aka ce ai ba ya tashi, da haka suka dawo. Kaga suna tunanin ƙasar wani abu zai ɓalle, kawai sai su tsallake su tafi. To kaga shi yajin aiki yana da amfani idan aka bi ta hanyoyin da suka dace. To amma kamar mataki da suka ɗauka na farko, cewa su ne suka je suka katse wutar lantarki, wannan ba daidai ba ne ba gaskiya. Ba ma goyon bayan wannan al'amarin. Wannan al'amarin da suka yi kuskure ne. To su ɗin idan suka je suka dawo gidajensu, ba sa buƙatar ruwa, ba sa buƙatar abinci. Yanzu idan aka ce an yi kwana ɗaya biyu ba wutar lantarki, to za ga ruwa sai ya kai ₦100 jarka ɗaya ko 150. To kaga wannan ba ƙaramin bala'i ba ne ba. Allah ma ya taimaka cikin damana babu zafi sosai. In lokacin zafi ne, a ce kwana da kwanaki babu wuta gaba ɗaya a ƙasa, to kaga wannan kuskure ne. Ai ba a taɓa irin wannan abubuwan, saboda abu ne wanda kai ma an ka dawo daga yajin aikin za ka amfana da shi. To ka je kuma ka katse, kaga wannan kuskure ne gaskiya, ba ma goyon bayan wannan. Amma a yajin aiki 100% muna goyon baya, saboda ta nan ne kawai gwamnati take jin yare, ta nan ne kaɗai take fahimta. Amma duk abin da za a yi wa gwamnati ba ta fahimta. Da wanda suka yi da Yarabanci, da wanda suka yi kaza, wanda suka yi kaza, suka ce ba jin wani yare sai Yarabanci, duk sun yi Yarabanci sun gaji, amma bai ji ba. Amma wannan Nan take ai ya kira har an fara zama da shi ko. To amma ne matsalar wannan ƙasar shine gwamnoni. Mu sani da kyau, gwamnoni su ne matsala. Yanzu kowane gwamna yana nan ya dage ya ce ba zai wuce daga 60,000 ba mafi ƙarancin albashi. A wannan zamanin 60,000 me zai wa mutum? To matsalar mu su ne gwamnoni. Ko da shugaban ƙasar ya yadda, shi ma da ya ji gwamnoni sun dage, shi ma sai ya tsaya a nan ɗin. To ana nan ana turka-turka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da mafita mai kyau. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ma'aikatan nasara, wato a samu a fi haka ɗin wurin biyan salary da insha Allah. Idan ba mu manta ba, muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Insan. Satin da ya gabata, wancan satin, mun tike ƙarshen aya ta 16. Satin da ya gabata mun fara karatu, sai dai wato wuta aka ta ɗaukewa, to abin bai yiwu ba. Da insha Allah yau za mu tashi kan aya ta 17 kenan ko arama? Na bismillah. Yusqawna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا. عينا فيها تسمى سلسبيلا. ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا.
Na'am. Wannan ni'imomi na gidan aljanna mun sani ga wani mutane ne ake ni'imtar da su da wannan, ga wanda ya biyo karatun tun farkon sura, inda Allah ta'ala ya faro daga yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi Allahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan khamtarira. To daga nan sai Allah ce fa waqahumullahu sharra zalika al-yawm wa laqahum nadratan wa surura wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. To jannatan wa hariran, daga nan ne duk abin da ake zanawa, abin da ke cikin wannan aljannan ne, ni'imomin da suke cikin aljannan ne ake ta zanawa har wannan surorin, har aka zo kan aya ta 15, wa yatafu alaihim bi aniyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira. Sai Allah ta'ala ce wa yusqawna fiha ka'san kana mizajuha zanjabila. Allah ce ana shayar da su a cikin wannan aljannan me ka'san giya. A nan farkon sura akwai inda muka ambaci wannan kalma ta ka'as. Muka ce ka'as wato kofi na glass wanda akwai giya a cikinsa, shine ake kiransa alka'asu. Idan babu giya a cikinsa sai dai a kira sa kofi kawai, ko kuma a kira shi da kwalbarsa ƙaro. Amma idan akwai giyar to ana kiransa alka'asu. To Allah ta'ala sai ya ce ana shayar da su fiha a cikin ita aljanna din ka'san giya, kana mizajuha zanjabila, wanda wannan giyar abin da aka hada ta mixture ɗinta shine citta. Citta malam da ka sani, amma ta aljanna ba ta nan duniya ba. Dan duk abin da ake zanawa kama daga kayan itace, nama da ruwa da madara da zuma da giya, wannan ababen su ne Alƙur'ani ya ambato, su ne abincin mutanen aljanna wanda na zana ɗin nan. Nama na tsuntsaye, sannan kuma me sai Abinda aka zano a cikin suratul Muhammad, fiha anharun min ma'in, anharun min labanin, anharun min asalin, anharun min khamrin. Koguna guda huɗu, wannan kayan shaye-shaye, sannan kuma sai fruit, kayan itace. Walahum fiha fakihatun, suna da kayan marmari a ciki. To kaga a nan Allah ta'ala sai ya kawo wannan abincin, wanda ko a nan duniya wannan abinci shine abinci mai tsada, shine abinci mafi girma, nama na tsuntsaye, nama na tsuntsaye. Kaga lokacin da Banu Isra'ila suka yi makuwa suka bata, Allah ta'ala ya ta saukar musu da me? Wa anzalna alaihimul manna wassalwa. Take ta saukar musu da abinci kama daga naman da kuma abun sha. Wasu suna cewa zuma ko darba ko kuma salwa, wato wasu tsuntsaye. To ala ayyi halin, aljanna an ambaci naman tsuntsaye, ba a ce nama kawai ba, a'a, wa lahmi tayrin mimma yashtahun, haka Allah ya ce. Idan naman talo-talo kake so, shine za ka rinka ci. In na ɗawisu kake so, in na tantabaru kake so, in na kaji kake so, in na jimina kake so, in ma na agwagwa kake so, in ma na wasu tsuntsayen kake so, to shine za a rinka kawo maka. Saboda naman tsuntsu shi yana da lafiya a wurin jiki. Amma ba a kawo kifi ba. Sai dai ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa mutanen aljanna idan suka je aljanna, farkon abin da Allah ta'ala zai ba su a cikin gidan aljanna, ɓangaren abin da za a ci shine hantar kifi. To amma kaga a nan duniya hantar kifi ba ta da daɗi. Eh, kifin duniya hantar shi ba ta da daɗi. To amma kifin lahira, tunda Allah ya ce wannan hantar da ita za a fara, kamar wanda zai lahiya, kaga ana so ya fara da me? Ya fara da hanta na ragon da ya yanka. Kada ya ci komai, sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam, tun daga safiya har sai ya yanka, ya yanko hantar, sai ya ɗan gasa, sai ya ɗan taɓa, sai ya ci abinci. Amma sunna ce, ba wajibi ba ne ba. To kaga amma hantar kifi gaskiya ba ta da daɗi, ba ta da daɗi. To amma aljanna ita za a fara ci, amma ba a ce naman kifin ba. Amma wannan ababen da na zana su ne abincin gidan aljanna. To amma dukkansu Allah ta'ala sai ce wa utubihi mutashabihan, kullama rizqu minha min samaratin rizqan qalu hadha allazi ruziqna min qabl. Allah ce wa utubihi mutashabihan. Sun ɗauka duk kala ɗaya ne, da zara an kawo musu lemo sai su ce "Ai, irin na duniya ne." An kawo musu abarba sai su ce irin na duniya ne. Sai Allah ce ku ci dai tukun. Sai Allah ce wa utubihi mutashabihan, ai an zo musu da shi ne yana kama da na duniya, shi yasa suka ce irin na duniya ne. Amma da zaran sun ɗanɗana sai su ji ba ɗaya ba ne ba. To wannan shine. Sannan kuma kama daga duk su madaran da Allah ta'ala ya faɗa, madara irin ta shanu, sannan kuma da ruwa, ruwa lafiyayye wanda ya fi me, wanda ya fi son water, wanda ya fi duk wani ruwa. Sannan kuma me, sai zuma. Allah ce musaffan, tatacce. Sannan sai ya ce me, wanharun min khamrin
لذة للشاربين.
Eh?
لذة للشاربين.
Lazzatan lisharibin, mai daɗin sha, ba irin giyar duniya ba, wanda giyar duniya tana da matsaloli masu ɗimbin yawa. To wannan giya ta lahira, shi yasa Allah ta'ala ce wa yusqauna, ana shayar da su. Kaga a nan ba a ce me wa yashrabuna. Can baya akwai inda Allah ce wa yashrabuna fiha ka'san kana mizajuha kafura. To ɗauko wancan, riƙe mana shi. Wa yusqauna fiha ka'san kana mizajuha zanjabila. To me yasa can aka ce kafura, nan kuma aka ce zanjabila? Me dalili? Can mun yi bayani abin da ake nufi da kafur. Kafur wani abu da idan ka ɗauko shi ka sanya cikin ruwa, to ruwan zai ƙara sanyi, ya yi ƙanshi, ya ƙara sanyi. Shi kuma zanjabil, idan ka ɗauko citta ka sanya cikin ruwa, zai ɗan ɗumi-ɗumi, zai baka ɗumi ne, sannan kuma baka ƙanshi. To a nan malamai suka ce ‘yan aljanna kamar Ana kwatanta musu rayuwar duniyar da suka yi, amma wancan ta fi daɗi. Akwai lokacin da ɗan adam yake son mai sanyi, akwai lokacin da ɗan adam yake son abin zafi. Za ga wani lokacin mutum ya ce shi kawai yana son shayi mai ɗan ɗumi-ɗumi, wani lokacin kuma sai ce a shi kayan sanyi yake so. To idan suna buƙatar giya mai sanyi, to sai a haɗa ta da kafur sai a basu. Idan suna buƙatar giya mai ɗumi-ɗumi, sai a haɗa ta da mai jinja, citta, sai a kawo musu. To amma can sai Allah ce ya sharabuna, suna sha da kansu. Nan kuma sai Allah ce yusqauna, ana shayar da su. Bi haka asan kana mizajuha zanjabila. To duka ɗaya ne, ai shayar da su ake, domin ayoyin gaba za su mana bayani, saboda akwai yara da suke musu yawo da kowane irin kofi, kofin ruwa ne, kofin giya ne, kofin zuma ne, kofin madara ne, ko ma na mene ne. In ma furut ɗin kake so a sa shi a kofi a yi blending ɗinsa, shi ma a haka za a kawo maka. Amma galibi dai furut ya fi daɗi shi ɗin ka ɗauko ƙwallon nasa ka sa a baki, ba wa a markaɗe shi ba ya zama ruwa. Ba haka Allah ya tsara abin ba, kawai dai mutanen zamani suke haka. Sai ɗauko furu sai a markaɗa shi gaba sai ga ya canza halinsa. Sai dai su da suka saba ma. Kalli rake yanzu, raken da aka matsa bai ma da daɗi. Shi rake ka sha shi da wannan tukar tasa shine daɗinsa, ba wai ka zuƙi ruwan ba. Lemo haka ka matsa da kanka, wannan hayaƙin da yake fita shine lafiya. Hayaƙin bayan bawon lemo shine lafiya. Allah ta'ala bai taɓa yin ‘ya'yan itace ba a samu illa a jikinsa da kake kankarewa kana yadda wasu abubuwa. Duk abin da ka sani, duk abin da ka gani ‘ya'yan itace, bawonsa inda yana ciwuwa to ka ci, yana da amfani sosai. To wannan hayaƙin gas ɗin na lemo, wasu ma suka ce ya ma fi lemun aiki, saboda shi duk wani virus, kama daga virus masu yawo a duniya wanda suke shiga tare da abincinka, to da sun taho wannan gas ɗin zai kashe su. In sun shiga kuma wannan gas ɗin zai kashe su. Sannan kuma ya je ciki can ma zai kashe duk virus da aka sani. To kaga yana da amfani sosai. Sannan ɓawonsa shi ma. To kaga amma da yake mutanen zamani ragwantaka ta dame su da yawa, komai sai an maida shi kamar na ɗan jariri. Abinci a maida shi kamar wanda jariri zai ci. To in ma shi ɗin kake so, a aljanna akwai shi. Walahum fiha ma tashtahihi al-anfus wa talazzul a'yun, duka akwai. Akwai abin da rai yake so a cikin aljanna, ko ma menene kake so, duk abin da kake so. Da wani malami shi yana son wiwi, to kai wiwi din ma za a iya samu, amma fa me shi wiwi in ka kalla hayaki ne fa. Hayaki yana ɗanɗano ne? Bai da ɗanɗano, ko bai da wani ƙanshi, sai dai wari. Amma shi duk da haka yana sha'awar me? Wiwi. To ala ayi halin dai, tunda wannan shi ɗaya ne, kafin ka samu wanda zai ce ma yana sha'awar wiwi a lahira, gaskiyar lamari za a daɗe. To kaga ba a magana irin wannan. Wani ra'ayi ne, watakila Allah ta'ala biya masa burinsa, ya bashi abin nan ɗinsa. Kamar yadda Allah ji kan rai kala rawi, shi kuma kaga wai aljanna wai so wai mashin yake so, shi kuma mashin ɗin wai ya cire masa salansa. Wai abin da yake so kenan aljanna dan Allah. Wai idan ya aka bashi wannan mashin ne, cire salansar daga gidansa sai ya manna shi fa, sai ya je ƙofar gidan annabi, a ce kai kake zuwa wannan? Wai sai ce wai yan iskan aljanna ne, wai yan iskan aljanna ne. Allah ji rai. In kana bin karatukansa haka akwai tauhidi. Wallahi malam, in kana jin karatukansa, kamar yadda Abubakar Gumi, Allah ji kansa da rahama, ya faɗa, ya ce akwai ilimi amma akwai wargi. In ka kalle shi, shi ne ya share wa ahli sunna garin Kano, shi ya fara faɗa da bidi'o'i a Kano. Da duk malaman da yake faɗa da su, Malaman biɗa ne. Don lokacin da yake ya tsanantawa Malam Nasir Kabara, Allah ji kansa da gafara, shi ma lokacin da ya tsananta masa, musamman lokacin da ya rubuta wani littafinsa ya nuna Abdulkadir ya fi Allah matsayi, sannan kuma yake allantar da Abdulkadir Jelani. To shi kuma ƙara rawa sai sa shi a gaba, duk inda ya je aka je da ya ce wani gajeren banza, wani kaza kaza, to da shi yake yauwa. To gaskiya ya daɗe yana gwagwarmaya ta sunna, sai dai me, wato akwai wargi a ciki, akwai wargi a ciki gaskiya. To duk abin da kake so aljanna za a iya baka, in dai kai ka matsa kana son shi, sai a baka. Domin Allah ta'ala ce duk abin da 'yan aljanna suke so akwai shi, duk abin da ido yake so ya gani akwai shi. To anan Allah ta'ala ce wasu ƙauna fiha ka'san kana mizajuha zanjabila, wato za a haɗa da citta saboda ya ɗumi-ɗumi, sannan kuma ya ba da ƙanshi mai kyau wanda ake so. Domin yana kyautar zato a kayan shaye-shaye, citta tana ɗaya daga cikin wato abubuwan da suke da ƙanshi mai daɗi. Kaga ita citta za ka haɗa ta cikin zafi, za ka haɗa ta cikin sanyi, za ka dafa nama da ita, tuwo da ita, fura da ita, kunu da ita, koko, kunun zaƙi, zoɓo, duk abin da ka sani za ka isa jinja a ciki. Ba za ka yi mamaki ba Allah ambace ta a cikin Alƙur'ani. Ai akwai mu'jiza malam. Idan ka ji Allah ya ambaci abu, to ka je ka bincika, amma baka bincika, masu bincike tuntuni sun riga sun yi. Duk abin da ka ji Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani na itace, wallahi masu bincike tuntuni sun riga sun yi bincike, sun yi bincike. Allah ta'ala ce ainan fiha tusamma Salsabila, wato an ce yusqauna, ana shayar da su, fiha ka'san kana mizajuha. To a ina, mai tambaya zai ce a ina ake ɗebo giyar? To kafin ka tambaya sai Allah ya ce ana ɗebo ta a cikin mai ainan, wani marmarin ruwa, ainan inda ruwa ke fitowa cikin dutse haka, ba wai dafa ta ake a cikin tukunya ko kuma a matso cittar, a'a, ba haka bane ba, na lahira ya wuce haka. Marmaro ne guda. Sai Allah ce ainan fiha, wato wani marmaro ne a cikin aljanna din, tusamma, ana kiransa Salsabila. Wannan sunansa kenan. A galibi suna ba a fassara suna, sai dai mu in ta kama a faɗi asalin kalmar. Amma shi suna kowane yare ya shiga a wannan sunan za a bar shi. Shi suna haka yake dama. To kaga an ce tusamma Salsabila, sunan shi Salsabila. To sai dai malamai suka ce abin da yasa aka kira shi da Salsabila saboda me? Saboda daɗin haɗiya, da ka sa shi a baki zai tafi ne zirr kawai, ba zai tsaya ko ina ba. Saboda menene? Ita citta in kana ɗan tare ka sha, tarin zai daina. Idan wuyarka ya ɗan shaƙe, in ka sha citta zai daina. Duk dai abubuwa abin da ya shafi maƙogoro, to idan ka sha citta me abin zai sauƙi, ko ma bai tafi gaba ɗaya ba sai ya yi sauƙi. To shi yasa aka ce me Salsabila, daga at-tasalsul ne. At-tasalsul shine abu wato ya tafi yana bin juna ba tare da na gaba ya tsaya ba, na baya ya zo ya dake shi, a'a, salsabil kenan, as-silsila kenan. To haka ake kiran wannan marmarin, ainan fiha tusamma Salsabila. Sai Allah ta'ala ce wa yatufu ko wa yatufu alaihim wildanun mukhalladun. Allah ta'ala ce wa yatufu alaihim, suna tawafi a kansu. Su suwaye? Mutanen aljanna. Suwaye suke tawafi? Wildan, yara. Wildan jam'i ne na walad. Walad yaro. Walad yana da jam'i kala biyu.
Akwai waladun, aulad yara, sannan kuma wildan. Nan aulad, idan aka ce waladun yaro ɗaya, waladani yara biyu, auladun yara da yawa. To anan abin da ake nufi mai shekara 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, duka aulad ne wa'annan. Amma aka ce wildan, ana nufin idan 'yan shekara 5 5 ne, to duka gaba ɗayan shekara 5 ne, to shine wildan. Amma aka ce aulad, kowa zai iya shiga in dai yaro ne, in dai bai kai shab, matashi kenan ko, in bai kai shab ba, to yana na a matsayin mai walad. Saɓani yadda ka sani, kai ka ɗauka ko ɗan jariri shi kaɗai ne walad. A'a, a Larabci aka ce waladun ana nufin har wanda ya kai shekara 12 walad ne, tunda yaro ne bai balaga ba. Duk wanda bai balaga ba walad ne. To wildanun yara ne suke wato tawafi, suna kai komo, suna riƙe da kofuna. Duk abin da kake buƙata ce miƙo mun kaza, miƙo mun kaza, miƙo mun kaza. Malamai suke cewa saboda shi yaro akwai daɗin aike, sannan shi yaro yana son aike, saɓanin babba. Kai da zaka aike shi ba za ka ji daɗi ba, shi da zaka aike shi ba zai ji daɗi ba, dukanku babu daɗi a cikin zukatanku, sannan kuma dole sai ya je. In kuma bai je ba, kai faɗa, a matsayina in aiki ne wai ba zai je ba, nawa yake shi wani, nawa yake, kai ta mita, shi kuma ya je dole. To shi yasa Allah sai ya kaddara wanda za ka aika a cikin aljanna, wanda za ka aike su ba tare da ka ji wani abu ba, sannan su ma suna buƙatar aike. Domin yara, ka lura, in kana so ka aiki ɗaya, in ka ce zo ɗauko mun kaza, duk za su rugo, dukka gaba ɗaya za su rugo, kowa Allah Allah yake mai ka aike shi. To da zaran ya wuce wannan son aike, da ka kira shi, kai zo an aike ne, to ya wuce wannan state ɗin na cikin aljanna, ba irin su bane ba. Da zaran ka kira ya ce maka an aike ni ko zan je wuri kaza, kuma saboda bai son ka aike shi, to wannan shekarun nasa ya wuce su wa'annan wildan ɗin da ake faɗa, ya wuce su, shekarunsa sun wuce, ya fara kyamar aika. Amma ɗan ƙaramin yaro shi kuma son aika yake. To Allah ta'ala ce wa yatufu alaihim wildanun mukhalladuna. Anan mukhalladuna daga al-khulud. Al-khulud shine ne dawama, dawama. Khalidina fiha abada, za su dawwama a cikinta. To kaga khalidina yasa ana kiran mutane da me? Khalid. To wannan suna ana sa shi ne saboda me? Burinka yaronka ya daɗe kenan ko? Ba wai dawwama, don ba zai dawwama ba. Ka dai sa masa sunan tabarrukin me? Shi ma ya daɗe. Shine Khalid. Shine Bahaushe yake kiran sa me? Ya Bahaushe yake kiransa? Khalid. Haladu ko? Haladu mala. Bahaushe kenan. To mukhalladuna, yaran daga wannan state din, wannan shekarun ba sa karawa, a haka za su dawwama duk shekarun da za a yi a cikin aljanna. Ko da yake ba a ma maganar lissafin shekara, ai zaman aljanna ba a lissafin shekara, kawai me? Zaman dindindin. To ko da yaushe yaran haka suke, ba sa girma, ba sa tsufa, ba sa komai, kullum a haka suke. Kamar yadda hurul ain, matan aljanna, su ma haka suke, ba sa tsufa, ba sa, yadda ka san su a haka suke. Sai ma aka kira su da me? Hurul ain. Me yake nufi da hurul ain wai? Hur wato farin ido, farin wanda ya kai gaya da baƙi wanda ya kai gaya a haɗe wuri ɗaya, baƙi Da fari kowanne, farin fari ƙar, baƙin wuluk. To idan suka haɗu wuri ɗaya su ne hur. To hur ain masu baƙi da fari na ido suka haɗu. To sai aka siffanta 'yan matan da wannan siffar, aka ce su hurun ain ne, saboda asalin Larabawa abinda suke fara duba game da mace shine ido. Ido, su Larabawa ba sa son su ga mace da ƙaramin ido ko da jan ido. A ɗabi'a ta mace ana so a ganta idonta dara-dara, farare. Wannan ita ce ɗabi'a, amma ba wai dole haka ne ba, ba haka ba ne ba. Amma dai idan zaɓi za ka yi, ga mace mai farin ido manya, ga wata kuma mai ƙananan idanuwa, in dai namiji ne a duniya, mai farin idon zai ɗauka. Ƙa'ida ce wannan. To shi yasa su ƙa'idar Larabawa ne sai aka ce musu wannan. Shi yasa aka ambaci mai hurun ain. To wannan yaran su kuma sai aka kira su da mai mukhalladuna, masu dawwama ne a wannan girman. Sai Allah ta'ala ce idza ra'aitahum, idan ka kalle su, su yaran, in kai din dan aljanna ko kai wanda ake baka labari, in ka kalle su, hasibtahum, zaka zace su, zaka yi tsammanin su din lu'lu'an, zaka yi tsammani su lu'lu'u ne, mansuran, wanda aka watsa. Sai dai illar abun ba mu san lu'lu'u ba ko shine damuwar mu. Ba kowa ya san lu'lu'u ba gaskiya. Don a cikin kayan kwalliya kaga akwai a wannan akwai gold, akwai azurfa, akwai zinari, akwai lu'lu'u, akwai zabarjad, akwai murjan, a ga sunan suna dai da yawa. To amma mu abin da muka sani da gold da azurfa yawanci gaskiya shine muka sani. Da an tsallake wani bai san diamond ba, ba kowa ya san diamond ba. Yanzu a nan cikin masallaci aka ce diamond, bai wuce mutum ko 10 su sani ba. Amma da an ce me azurfa ko gold, kowa ya sani. To lu'ulu shi wani abu ne wato ake samun shi a cikin ruwa, kuma yana da kwafso, a rufe yake a cikin wani abu. Shi a ciki yadda ka ga kwai wanda kaza ta haifa yana sabonsa, in aka buɗe shi ciki za ga wannan farin ruwan ba abin da ya taɓa shi, sannan kuma wannan yellow ɗin abun yana tsakiya ba tare da wani ɗan ɗigo guda ɗaya ya same shi ba. To shi lu'lu'u kamar haka yake. To amma wannan abun na tsakiyansa ƙyalli yake, ya fi gold ƙyalli, ya fi shining. Shi kuma sai Allah ya yi shi cikin kwaba, ko iska ba ta taɓa shi, iska ba ta taɓa shi. Shi yasa aka siffanta hurul ain, aka ce yadda ka san su suma kamar me, kamar su ma wato lu'ulu suke, su ma kamar lu'ulu suke. Kai ne za ka je ka buɗe su, domin shi lu'ulu kai da ka saya lokacin da ake samunsa sosai, kai da ka saya kai za ka buɗe, aka kawo shi a buɗe ba wanda zai saya, saboda an riga an buɗe shi. To haka hurul ain su ma kai ne za ka je ka buɗe su, kaga tana kyalle tana shining. To su wannan yaran sai Allah ce kamar lu'ulu da aka watsa a ƙasa. Idan aka yi watsa lu'ulu misali a cikin masallacin nan, ko ina za ga yana walwal yana kyalli. To yaran sai Allah siffanta su, in ka kalle suna za ko ina akwai su a cikin aljanna kenan, a gidan naka ko ina akwai su. Kuma in ka kalle su za ga suna kyalle. Balle ma kuka ce kai kayi datti ka je kai wanka, ko ka je ka wanke kayanka, ko ina ka je kai baki, ko ina ka je ka bata kayanka, babu wannan. Eh, babu wannan. Ko da yaushe yaran suna kyalle.
To shine Allah ta'ala ce idza ra'aitahum hasibtahum. To kaga bambancin su da hurul ain. Hurul ain aka ce kai ka ce su kamar hurul ain ne. Nan kuma ba kama aka ce ba, kai din in ka gani zaka zata, daga ba ɗaya ba ne ba, a ce ma kamar kaza, in ka ga kaza zaka zaci kaza ne, to ba kamar shi ba ne ba, za kai ne ka zata. Amma wancan da aka ce kamar kaza, kana kallon shi zaka ce wannan kamar kaza ne. To shine bambancin hurul ain da kuma wannan yaran. Hasibtahum lu'lu'an mansura. Sai Allah ta'ala ce wa idza ra'aita, ko ba karanta ba? Na'am. Allah ce wa idza ra'aita, idan ka sake dubawa, samma a can, ba summa ba, summa sannan, amma samma a can. Allah ta'ala ya ce wa mala'ika Jibril, muta'in samma aminin, muta'in samma amin. Shi Jibrilu wato ana masa biyayya samma a can sama, a can wurin mala'iku shi babba ne, an gane, shi ne samma. To a nan sai Allah ta'ala ce wa iza ra'aita, idan ka sake dubawa samma a can a gidan aljanna ɗin kenan, ra'aita za ka ga na'iman, ni'imomi daban-daban, wa mulkan, za ga mulki kabiran mai girma, ba irin na duniya ba. Malamai suke cewa abin da ake nufi a nan, wato idan ka kalli aljanna za ga ni'imomin Allah, sannan kuma za ka ga mulki na Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Allah ta'ala ce ya nuna wa Annabi Ibrahim malakutas samawati wal ardi, ko Allah ta'ala ce ya nuna masa mulkin sammai da ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya mi'raj, shi ma Allah ta'ala ya nuna masa mulki wanda ake kira mulki. Yanzu misali ko a nan duniya in ka je villa in baka taɓa zuwa ba, to za ka san mulki. Ko kuma ka je headquarter na sojoji, za ka gane yadda ake mulki, za ka ga mulki. Sannan kuma in ka tashi ka bar Afirka ka je fada shugaban ƙasa ta wata ƙasa da daɗaɗɗiyar ƙasa, za ga akwai bambanci. Yanzu misali kamar ka kalli fadar wannan shugaban ƙasa na ƙasar Rasha, Vladimir Putin yake kowane ne, in ka kalli fadarsa abin zai baka mamaki. Idan ya shiga daga nan a ƙafa, ƙofa ce kawai ake buɗe, ƙofa ce daga wannan ƙofa sai duk a ci kamar a cikin ɗaki, da kamar ka shigo ƙofar ɗakinka ka wuce falo, ka shiga ɗaki, ka shiga ban ɗaki. To haka idan ya taho ya fara shiga ƙofa ta farko, ba gate ɗin gida ba, ƙofar ɗaki, daga nan sai ya kusa kai Nyanya, in ma bai kai ba, yana tafiya daga wannan ƙofa sai wannan, sai wancan, sai wancan, sai wancan, sai wancan, kuma ba kowa a ciki. Nan kuma waje akwai wasu ƙofofin, ko'ina sojoji ne, kowace ƙofa da sojojinta. To kaga in ka je nan za ka ga mulki, akwai mulki. To a je su wannan duk na duniya ne. Ko kuma ka je King Fahad, masarauta ta Saudiya, nan ma za ka ga mulki, kaga yadda ake shiga, kaga ƙasar gidan sarauta ke shi nan ƙasar, kaga yadda al'amuran suke, za ga mulki. To balantana aljanna. To shi yasa sai Allah ta'ala ce a can cikin aljanna za ga mulkan kabira, za ga babban mulki wanda bi duk mulkin da aka yi nan duniya. Hatta mulkin Annabi Suleiman gutsuro masa aka yi karan aka bashi. Ta san tun da aka kafa duniya ba wanda ya taɓa mulki irin na Annabi Suleiman, babu shi. Shi yasa ma da ya kammala ya ce, ya Allah, kar ka ba kowa irin mulkin da ka bani. Ko ba ba kowa ba kafin shi, ba ba kowa ba bayan shi, sai kulle ƙofar.
Eh, kulle ƙofar kawai, ya Allah kaka ba kowa. Kai. Saboda wataƙila ya ga abun a ciki akwai ƙalubale. Yanzu kamar lokacin da mulki da ya ɗauke shi fa, lokacin sallar la'asar ta yi, amma me, saboda mulki dawakinsa suna wucewa ɗaya bayan ɗaya, irin ƙosassu, irin dawakin Germany nan da ake kawo, ko na Holland ko na ina ne wanda ake polo da su, Argentina, masha Allah. To ire-iren wa'annan to su ne masu tsada. Ya ce a nuna masa yau dawakinsa, yana so ya gansu. Sai aka bijiro da su, wannan ya wuce, fari ya wuce, baki ya wuce, mai zane ya wuce, mai kaza ya wuce, mai kaza ya wuce, har sallar la'asar ta wuce, har rana ta faɗi. Ya manta bai sallar la'asar ba. To kaga wannan mulki ne ya sa shi haka. Sai ce kai, akwai matsala. Sai rudduha alayya, duk ku dawo mun da su. Wa tafika alaihim masan biso, ya kama gaba ɗaya yanka su, da duk gaba ɗaya jiya raba talakawa. Su wa'annan dawakin su ne suka shagaltar da ni har rana ta faɗa. To a yanka su duka, duk aka yanka su. To kaga ya ga abubuwa da yawa. An ba shi mulkin aljanu, akwai masu shiga cikin ruwa, akwai masu tashi sama, akwai masu yawo ko ina, tsuntsaye, dabbobi, kowanne an ba shi mulkinsa, kowanne an ba shi mulkinsa. To kaga abun kenan, wataƙila ya ga abun yana da wahala. Amma wasu suna fassarawa rudduha alayya, wai ranar ce, a dawo masa da ranar bayan ta faɗi. A hawa, wane mutum? Ai rana tun da aka kafa duniya, tun da aka kafa duniya ba ta taɓa tafiya ta dawo daidai saƙon ɗaya ba, babu wannan. Ashamsu tajri li mustaqarrin laha, tafiya kawai take, ba ta tsayawa, wuri ɗaya take tsayawa. Ta je faɗuwa, za ta je ƙarƙashin al'arshin Ubangiji, ce ya Allah, na zo, shin in koma ko kuma dai na gama aiki? Kullum sai ta yi wannan, sai Allah ya ba ta izini, sai ba ta izini. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa rana da wata ba sa kusufi dan wani ɗan adam, kusufi ma ba sa yi. Saboda lokacin da ɗansa Ibrahim ya mutu, sai aka yi kusufi, sai ake cewa saboda shi ne. Sai ya tara ya hau mumbari ya ce ina, rana da wata halittu ne na Allah, ba sa kusufi dan wani. Ya kore wannan tun da sauri ma, cikin gaggawa ya kore wannan abu. Amma sai ya ga malam mabiya shehu ne, da zaran wani abu ya faru lokacin da shehu ya yi kaza, ya ce saboda shehu ne. Inda masu jin waƙoƙin Alar Rabiu Usman Baba, lokacin da Nasir Kabara ya rasu, yake cewa a cikin waƙar, yana cewa Allah ya ji kan Alkabari, daren da ya mutu an kwana ana maɗari. Saboda me? Wai daren da ya mutu an kwana ana ruwa saboda me? Saboda karama irin tashi, saboda karama irin tashi. Yawanci da an samu arashi, da an samu arashi, wani abu ya faru, sai su faru tare, kawai sai a ce dalilin wannan ne. Haba malam, haba malam, rana da wata ko hadari ko kaza ko kaza, a ce wai dan wani. A ina, ina, tunda Annabi ya kore na ɗansa, wallahi malam, ba wani mahaluki a duniya da wai saboda shi za a yi ruwa, ko kuma saboda shi girgije zai zo ya muku inuwa ya kare ku da rana. Ina, sai dai aka yi arashi lokacin da kuka je wannan wurin, shi kuma girgijen lokacin Allah ya kaddara masa ya zo wannan wurin, amma ba dan ku ba. Ba a wannan, ba a wannan.
Ba taƙaice dai a cikin gidan aljanna malam akwai mulki. Me yasa Allah ya ce akwai mulki? Saboda ɗabi'a ta ɗan adam, ɗan adam yana son mulki. Eh, shi ɗan adam yana son mulki komai. Ɗan adam ba yana son mulki. A ce shi ne shugaba, shi ne kaza, shi ne kaza, shi ne kaza, wannan shi ne ɗan adam. Allah halicce shi da wannan. Eh. To shi yasa sai a ce aka ce masa a gidan aljanna akwai mulki. Ba dai kana son mulki ba, to a gidan aljanna akwai duk abin da kake so za ka same shi. Wanda gidan aljanna, hadisi ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan aka saka 'yan wuta cikin wuta, 'yan aljanna cikin aljanna, akwai wanda ba su gama shigo aljanna ba, sannan kuma akwai wanda suka shiga wuta wanda ba su laifi sosai ba. Sai Allah ta'ala ya ce musu, ya ku mutanen wuta, khurujan, ku fito. Ya ku wannan wanda suka rage, ‘yan tozon larafi kenan, sai ce musu ‘yan aljanna, dukulan, ku shiga. Sai manzon Allah ya ce wa'annan wanda aka fito da su daga wuta da wannan ƙarshen shiga aljanna ɗin nan, Annabi ya ce mafi ƙarancin mulkin da za a ba su shine tsakanin wannan duniyar da sama. Eh, mafi ƙarancin mulkin da za a ba su kenan, a ce kai ne kake mallake daga nan duniya zuwa sama, kai ɗaya. Wani zai ce kai, mutanen duniyar nan suna da yawa, a ina za a samu wannan abun gaba ɗaya? Ayya, ka rinka bin kimiyya, kaga idan aka yi zoomin ɗin ƙwallon duniya a cikin me, a cikin sararin subhana, za ka sha mamaki, za ka sha mamaki ba. Kai, idan duniyan nan gaba ɗaya, ƙwallon gaba ɗaya, idan su tiriliyon 1000 ne, wannan ƙwallon na duniyar gaba ɗayanta, idan su tiriliyon 1000 ne a cikin aljanna, za a ba kowanne a ba shi faɗin daga sama zuwa ƙasa, ba tare da filin sama an ɗauki kashi 1 cikin 100 ba. Malam, sama ba wasa ba ne ba. Duk wani aune-aune da ake ba taɓa ganin sama ba. Wasu taurarin ma da suke sama ba taɓa ganin su ba, sai dai aune-aunen su gama. Amma mai taurarin da suke sama, wani tauraron in ka kalle shi ba tauraro ba ne ba fa, galaxy ne suka haɗu, taurari ne wurin tiriliyon guda suka haɗu a wurin. Saboda tsabar nisan su kake hangen su a me, a tauraro guda ɗaya. Amma idan za a ma zoomin ɗinsu, za a ga su wajen tiriliyon ne a haɗe wuri ɗaya, sannan kuma a cikinsu kowanne sai an sa kamar wannan duniyar tamu tiriliyon guda, sannan a samar da guda ɗaya cikinsu. To ya kake ganin sama? To balle wai ba sama ta ɗaya ba ne ba, a'a, sararin sama ne fa. To ya girman sama ta ɗaya take, ya girman sama ta biyu? Sannan kuma aljanna ai ba duk ba a nan take ba, sama ta bakwai take. Saboda manzon Allah ya ce aljanna saqafuha arshur Rahman, rufinta na sama shine al'arshin Ubangiji. To kaga an gama girma, wallahi wallahi an gama girma. Al'arshi malam, a Allah ta'ala bai siffanta wa kowa yadda girma al'arshi yake. Kursiyunsa kaɗai ya ɗan siffanta mana, ya ce wasi a kursiyuhu samawati wal ard. Kursiyunsa ya yalauci sammai gaba ɗayansu da ƙasa, kursiyunsa. Kursi kuma a ƙa'idar Larabci aka ce alkursi inda sarki yake ajiye ƙafafuwa kawai malam, ba wai inda yake zaune ba, a inda yake ajiye ƙafa kawai shine kursi. Shi kujera ana kiranta muttaka, muttaka kujera kenan wurin zama, amma kursi wurin ajiye ƙafa. Wani sai ka shiga fada ga gadon sarki, to inda yake ajiye ƙafa, wani ana kawo masa fulo, wani kuma akwai ɗan dakalin da ake yin shi already, wani kuma za a shimfiɗa wani abu dai inda sarki zai ajiye ƙafafuwansa kawai. Wani abu shine kursi a Larabci.
To Allah ce wannan abun nashi ya yalwaci sammai, bi ma'ana ya idan aka ɗauko sammai da ƙasa gaba ɗaya za a saka su a abin nan, za a ajiye su a kansa ba tare da me an hange su ba ma. To a cikin gidan aljanna wala akwai mulki, wanda aka fito da su daga wuta fa, da wanda ƙarshen shiga aljanna su ne za a ba su mafi ƙarancin gida, shine me? Shine daga wannan duniyar tamu zuwa sama. Wa idza ra'aytahum thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Walan karanta mana gaba.
عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق.
Na'am.
وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.
Na'am, Allah ta'ala ce aliyahum thiyabu sundusin khudrun wa istabaraq. Aliyahum tufafin yan aljanna, aliyahum. Idan aka ce aliyahum, rigar da take a waje. Rigar, domin akwai riguna, kowa yawanci zaka sa singileti a ciki sannan rigar waje. To aliyahum, abin da ke saman su, saman jikinsu, Allah ta'ala ce thiyab, wani irin tufafi ne, sundus khudur, wato wani tufafi ne mai laushi, green kore, wa istabarak, da wani mai kyalli, wato green din a jikinsa yana kyalli, yana shining. Ka san ko green din yana kyalli abu ne mai kyau. To shine sundus, sunan kayan sundus, siffar su khudur green, istabarak daga albarku ne, walƙiya. To kaga khudur da albarku sun haɗu, ga green ga light sun haɗu, to za a samar da kyau kenan. Rigunan da suke kan wato jikinsu, ba wanda take taɓa jikinsu ba, wanda take taɓa jikinsu akwai harir mai laushin nan. Allah ce wa hullu asawira min fiddatin, kuma wato an musu ƙawa, an musu kwalliya da me? Asawira. Asawira shine mundaye, awarwaro, awarwaro min fiddatin, na azurfa. Allah ce wa saqahum rabbuhum sharaban tahura. Allah ta'ala ce ubangijinsu sai ya shayar da su wani abin sha mai tsarki. Inna hadha kana lakum jaza'an wa kana sa'ikum mashkura. Allah ce inna hadha, lalle wannan abin da aka ambata daga can farkon sura, daga can farkon abin nan kai inda aka gama aka kawo wato sakamakon wanda suka yi bakancin nan. Allah ce inna hadha, lalle wannan abin da aka zana ayoyin nan dukansu, kana lakum jaza'an, ya kasance sakamakon ku ne, wa kana sa'yukum mashkura, saboda ayyukan da kuka yi abin godewa ne. Godiyar sakamakon da aka baku na godiyar da Allah zai muku shine ya baku wannan, wato wannan tagomacin. To a nan Allah ta'ala ya ce ga tufafin da za a sanya wa 'yan aljanna. Malamai suka ce to don kada a ce an tufatar da fata a waje, ciki kuma yana nan, sai Allah ya ce mi wasaqahum rabbuhum sharaban tahura. Malamai suka ce wannan abin da ake nufi da sharaban tahura, wato abu ne idan ka sha shi duk wani virus da ke cikinka gaba ɗaya zai fita, duk wani gilli da ke zuciyarka sai ya fita. Shi da Allah ta'ala ya a wani wurin yake cewa wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan. Allah ce idan aka sha su wannan sai a fitar musu da wani gilli gaba ɗaya cikin zukatansu, to zanto me zukatan sun tsarkaka sun koma firi. To ina ganin saboda lokaci yasa na gaggauta fassara wannan ayoyin guda biyu, sai mu dakata a nan. Insha Allah sati mai zuwa sai mu ɗora. Abin da muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya tara mu cikin lada, abin da muka kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya fi mana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala sanya mana albarka, muna roƙon Allah subhanahu wataala sa mu ci wannan jarabawa da kunno mana kai. Allah ta'ala ya sassauta mana wannan rayuwa, Allah subhanahu wataala saukar mana damana mai albarka. Allah muke roƙo ya yafe mana kurakuranmu da laifukanmu gaba ɗaya.
Allah ka shiryar da mu da 'ya'yanmu da zuriyar mu gaba ɗaya. Ya Allah, ka haƙurtar da mu a wannan lokaci mai tsanani. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.